Assalamu alaikum masu sauraro, barkanmu da sake saduwa a daidai wannan lokaci da zan gabatar mana da labarin Fansar Fatalwa na marubuciya Shamsiya Manga a ƙarƙashin jagorancin Manazarta Writers Association. Fansar Fatalwa Part 11, ci gaba. A hankali Amira ta ɗago fuskarta sannan ta fara magana. Kamar yadda na faɗa, insha Allah a yanzu zan sanar da duniya irin cin amanar da aka aikata wa Amra. Tabbas an ci amanar Amra, wadda duk wata mace da aka mata haka an jefa rayuwarta a cikin tashin hankali, inda za a ja mata tsana da kyara daga wajen al'umma. Azra, Afra da kuma Anisa sun kasance mutane da za mu iya kiransu da Green Snake. Su ɗin azzalumai ne ma masu bala'in son kansu. Ina son kafin na fara baku labarin gaskiyar abin da ya faru, ku ɗauki kanku ku sanya a matsayin Amra. Shin idan ku ne, wane irin hukunci za ku aikata wanda ya aikata muku irin wannan aika-aikar da aka aikata wa Amra? Kasancewar Amra mace ce wadda bata iya ɓoye sirrinta ga wanda suke tare ba, wannan ya sanya babu abin da ba mu sani ba game da labarin rayuwar Amra. Hakan shi ya ba wasu Azra damar cutar da ita, domin kuwa sun yi amfani da irin matsayin mahaifinta da kuma yadda suka fahimci cewar kaf iyayensu sun fi na Amra rufin asiri. Wannan ya sanya ba su ji shayinsu tarwatsa mata rayuwa ba. Da farko dai bari na fara sanar da ku labarin wacece Amra da kuma su waye Azra da kuma irin zaluncin da aka aikata mata, duk kuwa da cewar nima ina da kamasho a wajen lalacewar farin cikin Amra. Duba da yadda na san gaskiyar amma na kasa bayyana ta a lokacin da ya kamata, har na bari azzalumai suka yi nasara a kanta. Na tabbata idan kuka ji abin da aka aikata mata daga haka za ku ƙara tabbatar da cewa an cuce ta. Cuta mafi girma da za a iya duk wanda za a cuta mafi girma da za a yi duk wani ɗan adam da za a iya yi wa duk wani ɗan adam. Flashback. Wace ce Amra? Asalin sunanta Amra Kabir, 'yar asalin garin Giwa da ke ƙaramar hukumar Zaria a jihar Kaduna. Mahaifin Amra babban malami ne da ba wanda bai san shi a cikin garin Giwa ba, har ma da wasu ɓangare daga cikin jihar Kaduna an san shi. Sai dai su ɗin talakawa ne wanda rufin asirin Allah ne kawai yake riƙe da su. Tun tasowar Amra Allah ya sanya mata son karatun boko, inda ba ta da wani buri wanda ya wuce ta ga ta zama cikakkiyar likita. Mahaifiyar Amra ta rasu tun a wajen haihuwar Amra ɗin. Allah ya mata rasuwa, to sai Amra ta taso a wajen matar mahaifinta mai suna Sa'adatu. Sai dai kuma Amra ta yi dacen kishiyar mahaifiya, domin kuwa Gwaggo Sa'adatu mace ce mai kyakkyawar zuciya, kuma ta riƙe Amra tsakani da Allah kamar ita ta haife ta a cikinta. Amra tana da yayu maza guda uku, ɗaya uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, sauran kuma 'ya'yan Gwaggo Sa'adatu ne. Hashim, Umar, sai kuma Usman su ne yayyun Amra ɗin. Mahaifin Amra mutum ne da mutane suke ganin mutuncin shi da girman shi a cikin garin Giwa. Kasancewar shi malami ne babba kuma ga dattako. Gashi shi mutum ne da baya iya danne hakkin 'ya'yan shi, duk abin da 'ya'yan shi suka nuna suna so yana musu, matuƙar abin bai kauce wa shari'a ba. Saɓanin wasu iyayen da za ku ga ba sa iya baiwa 'ya'yansu dukkan hakkin da ya rataya a wuyansu. Inda za ku ga wasu iyayen suna nuna ai kamar su kaɗai suke da hakki akan 'ya'ya, wanda hakan kuma babban kuskure ne da wasu iyayen suke aikatawa. Dalilin hakan sai ku ga an zo an haifi ɗa marar ido. Da gudu ta shigo cikin gidan, fuskar ta kana gani ka san ba ƙaramin farin ciki take ciki ba. Tana shigowa ta faɗa kan cinyan Gwaggo Sa'adatu wadda take zaune a tsakar gida tana gyaran kayan miya. To ɓalla ni hankalinki ya kwanta, kin ji Amra? Ni wallahi ban san sai yaushe zaki girma ba. Mutum yana girma kullum kamar ana maida shi baya. Ni ɗaga ni dan Allah kar ki ƙarasa ni. Gwaggo Sa'adatu ta faɗa tana tura Amra daga jikin nata. Shagwaɓe fuska Amra ta yi sannan ta ce, Gwaggo wallahi yau ina cikin farin ciki da ban taɓa shiga ba. Ta faɗa tana ware wata fefa da take hannunta.
Gwaggo, wannan result ɗinmu ne na WAEC and NECO ya fito, duka na cinye, ina da 9 credits. Yanzu saura na JAMB, za mu jira mu ga abin da Allah zai yi. Murmushi Goggo Sa'adatu ta faɗaɗa fuskarta da shi sannan ta ce, "Ai ni daman ban taɓa kawo miki faɗuwa ba Amra, kawai dai ke ce kike ta abinki. Ubangiji ya sanya wannan sakamako albarka." Amin ya Allah gwaggonmu, ki ce mun kusa mu samu likita a gidan namu. Yaya Hisham ya faɗa da yake ƙarasa shigowa gidan yanzu. Wallahi kuwa Hisham, ga dai result ya fito, alhamdulillah, sai kuma mu jira wancan ɗayan can jan yake ko meye ma? Gwaggo Sa'adatu ta faɗa fuskarta tana faɗaɗa da murmushi. Dariya muka yi gaba ɗaya ni da Yaya Hisham kafin kuma na ce, "Kai Goggo, JAMB fa ake cewa, dan Allah meye kuma wani JAMB kamar a ƙauye?" Hira muka ɗan taɓa kafin kuma lokaci guda su lura da fuskata da ta canja, idanu na suka ciko da hawaye. Subhanallah Amra, me kuma haka, muna hira zaki ɓata fuska? Gwaggo Sa'adatu ta faɗa tana janyo ni jikinta, ita ma fuskarta da alamar damuwa. Gwaggo, a duk lokacin da aka fara maganar karatu na sai na dinga jin faɗuwar gaba. A wani ɓangaren kuma Gwaggo, ina tausayin Abba, kasancewar na san bashi da ƙarfin da zai biya min kuɗi na yi karatu. Sannan Gwaggo, kin san a wannan zamanin karatu ya zama sai ɗan wane da wane, musamman ni fannin da nake son karanta. Sannan gashi a wannan gari namu har yanzu ba a ɗauki ilimin mace da muhimmanci ba, inda wasu suke yi wa abin kallo na daban. Duk lokacin da na tuna abubuwan nan sai na ji duk wani farin ciki na ya koma ciki. Amra ta ƙarashe maganar hawayen da take ƙoƙarin tare su suna zubowa daga cikin idanunta. Shiru Gwaggo Sa'adatu suka yi da ita da Hisham cikin tausayin Amra ɗin. Tabbas sun san cewar duk maganganun da ta faɗa gaskiya ne, to amma kuma a yanzu su ya kamata su kwantar mata da hankali, su nuna mata cewar duk abin da Allah ya tsara a rayuwar bawa shi yake kasancewa da shi. Hisham ne ya yi ƙarfin hali duban Amra ɗin sannan ya fara magana cikin sigar rarrashi. Amra, kin san dai a rayuwa duk abin da Allah ya tsara shi yake kasancewa da bawa. To don haka ki ɗauka cewar idan har kin samu damar yin karatu to Allah ya yi zaki ne. Haka kuma idan har kika ga baki samu damar cika burinki ba to Allah ne bai yi hakan zai tabbata ba. Don haka insha Allah ki sa a ranki in dai muna raye burinki zai cika kuma za ki zama likita da izinin Allah. Kuma daga yau ki fara shirin JAMB ɗin ki yana fita za ki wuce makaranta. Wannan kalaman da Yaya Hisham ya yi wa Amra su suka sanya ta cikin farin ciki wanda har bata san sanda ta saki murmushi ba. Sannan ta tashi da gudu ta yi cikin ɗaki tana jin wani daɗi kamar an ce mata gobe za ta wuce makaranta. Da dare bayan Malam Kabiru mahaifin Amra ya dawo, Gwaggo Sa'adatu ta kawo mishi abinci da ruwa kamar yadda ta saba. Sai da Amra ta bari ya ci abinci ya sha ruwa kafin ta fito daga cikin ɗakin, sannan ta zo ta zauna a kusa da shi tare da gaishe shi. Mamana, kasancewar sunan mahaifiyar shi gare ta. Ya dai yau na ga bakinki kamar gonar auduga ya ƙi rufuwa, ga dukkan alamu bakin akwai magana ko? Cewar Malam Kabiru ɗin. Murmushin Amra ta yi sannan ta ce, Abba albishirinka, goro mamana, goro ma fari tas. Ya faɗa yana faɗaɗa fuskar shi da murmushi. Abba, ga result ɗinmu na WAEC and NECO ya fito kuma alhamdulillah Abba na cinye duka 9 credits. Ta faɗa tana miƙa mishi result ɗin da yake hannunta. A a a a, masha Allah mamana, wannan albishir dole a baki tukuici. Ya faɗa yana buɗe result ɗin da yake hannun nashi. Sharaf Gabga Sa'adatu ta tare da amshe zancen sannan ta ce, ai ba isa ba, wannan tukuici a ni za a baiwa, domin kuwa ni na fara maka albishir ɗin ai. Dariya suka yi gaba ɗaya sannan Amra ta ce, to ai Goggo ko an bani tukuicin ma kamar ke aka bawa, ni da ke ai duk ɗaya ne. Ka ji sarkin wayo ko za ta rufe min baki, to shikenan ai na yi shiru, daman haka kike so.
Albarka sosai mahaifin Amra ya sanya wa result ɗin nata kafin daga bisani ya mata addu'a, sannan ta tashi ta koma cikin ɗaki. Bayan shigar Amra ɗaki ne Malam Kabiru ya yi gyaran murya tare da duban Gwaggo Sa'adatu fuska da alamar damuwa ya buɗi baki ya fara magana. Wallahi Sa'adatu, ranar da nake ta tunanin zuwanta ne take ta ƙaratowa. Kullum da tunanin wannan ranar nake kwana nake tashi, ranar da Amra za ta kammala karatunta. Na sani cewar Amra tana son karatu sosai, to amma gashi ni kuma bani da halin da zan sanya ta a makaranta domin cikar burinta. Kin fi kowa sanin halin babu da muke ciki, tunda kina gani hakan zan fita yanzu na dawo gidan nan hannu wayan, wata ma sai ke kike taimaka mana. Ga Hisham shi ma yanzu kasuwar ba wata kawo mishi take ba. Ga ɗawainiyar shi, ga ta iyalin shi. Shi kuma Usman karatun shi yanzu haka ya katse sakamakon kuɗin registration da bai biya ba har na semester 2. Mai dama daman shine Umar, to shi ma yanzu hidimar auren shi ta sako shi a gaba. Sannan abu na gaba, kin san yadda ƙasar ta tamu yanzu ta zama, karatu sai kana da kuɗi. Ga yadda tarbiyyar ta taɓarɓare a manyan makarantun sai a hankali. Malam Kabiru ya ƙarasa maganar fuskarsa cike da damuwa. Sauran kallon shi Gwaggo Sa'adatu ta yi, sannan ta fara magana cikin santa ƙarfafa mishi gwiwa. Malam, na sani duk abubuwan da ka faɗa ba wanda ba daidai ba a cikin maganarka. Amma ina son ka san wani abu guda ɗaya, duk bakin da Allah ya tsaga ba zai hana shi abinci ba. Don haka kamar yadda Amra ta kammala makarantar ta ta secondary lafiya kuma ta samu ta fita da kyakkyawan sakamako, to bi iznillahi rabbi za ta ci gaba da karatu. Kai dai kawai yanzu mu mata addu'ar wannan result ɗin da ya rage mata ya fito lafiya kuma ta ci shi. Sannan a halin yanzu Amra ƙwarin gwiwar mu take buƙata, don Allah ka cire komai a ranka ko ka manta duk sauran jarrabawar da ta rubuta da kuɗi ake rubutawa kuma an biya mata ta yi, to insha Allah wannan ma ba zai gagara ba. Sosai Malam Kabiru ya ji daɗin maganganun matar shi, inda ya shiga sanya mata albarka ya kuma gode wa Allah da ya azurta shi da mata mai halin kirki irin Sa'adatu ɗin. Bayan wasu kwanaki result ɗin Amra ya fito na JAMB, inda cikin ikon Allah ta ci maki fiye ma da yadda ake buƙata. Wannan dalilin ya sanya 'yan gidansu Amra suka ƙara zaƙe damtse wajen ganin an cika mata burinta. Yau gidansu Amra an tashi ana bikin yayanta Umar, inda aka ɗaura aure lafiya aka gama lafiya, ba wani ƙarya da aka yi a bikin, kasancewar auren 'ya'yan Malam Shehu ne daga amaryar har angon. A wannan biki ne Amra ta haɗu da sanyin idaniyanta Anwar, wanda ya kasance abokin Umar, sai dai shi a garin Zaria yake da zama. Tunda Anwar ya ƙyalle idon shi akan Amra, ya ji duk duniya ba wadda yake so sama da ita. Aiko ba tare da yayi ƙasa a gwiwa ba ya isar da saƙon shi wajen Amra, inda bai wani sha wahala ba ta karɓe shi hannu biyu. Lokaci guda wata zazzafar soyayya ta ƙullu a tsakanin Amra da Anwar, wanda Anwar ya mayar da Zaria da garin Giwa kamar unguwa, tun ba wanda ya fahimci abin da yake faruwa a tsakaninsu har 'yan gidansu Amra ɗin suka zo suka fahimta. Yau Amra ta tashi da wani irin farin ciki sakamakon Anwar zai zo inda za su shiga cikin garin Zaria da Umar domin a mata siyayyar tafiya makaranta. Duk da cewar tafiyar da ɗan saura ba a ma gama registration ba, a motar Anwar ɗin suka tafi inda ya kai su wani babban mall a garin Zaria ɗin. Suna fitowa a cikin motar, Umar ya tsaya yana karewa wajen kallo, sannan ya dubi Anwar ya ce, "Malam, kasuwa fa za ka kai mu, ya na ga ka kawo mu wannan wajen wanda kai ma ka san waje ne da ya fi ƙarfin talakawa irin mu? Kaga dan Allah wuce mu tafi kasuwa." Umar ya faɗa yana ƙoƙarin komawa cikin motar. Murmushi Anwar ya yi sannan ya dubi Umar ya ce, "Umar, dan Allah ku zo ku shiga. Ka sani cewa ko ba wata alaƙa a tsakanina da Amra, ita ɗin na ɗauke ta kamar ƙanwata ce. Don haka kar ka damu, akwai enough kuɗi wanda za mu yi siyayya a ƙanwarmu, ita ma ta je makaranta ta fantama." Ya faɗa yana kamo hannun Umar ɗin suka nufi cikin mall ɗin. Siyayya ta gani ta faɗa Anwar ya yi wa Amra, inda sai da Umar ya ce mishi ya dakata.
Sosai suka yi wa Anwar godiya har sai da Amra ta zubar da hawaye ganin irin lodin siyayyar da ya mata ɗin. A ciki har da waya mai bala'in tsada ya haɗa mata da ita. To masu sauraro, duka duka a nan muka kawo ƙarshen part 11, sai kuma mun haɗu a part 12 insha Allah. Ci gaba da bibiyar mu a wannan tasha tamu ta Atuwa TV da ke kan YouTube. A danna mana subscribe da kuma danna ƙararrawar sanarwa domin samun labaranmu da zaran mun ɗaura. Idan zuwanku na farko kenan, idan kuma kun kasance a tare da mu tun farko, muna buƙatan ku taya mu yaɗawa ne, ma'ana ku yi mana sharing, ku kuma yi mana like da comment. Idan ya kasance akwai wasu kusakurai da muke yi, tabbas za mu gyara. Domin farin cikin ku shine burinmu. Atuwa TV, farin cikin al'umma. Taku har kullum mai muku fatan alkhairi, Amatullah Muhammad Al'amin. A yi sauraro lafiya.